To bari mu ɗan koma baya kaɗan. Wal mu'jizatu fil istilahi amrun khaliqun lil Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Wal mu'jizatu fil istilah amrun khariqun lil adati yajri ala aidil anbiya'i lid-dilalati ala sidqihim ma'a salamati al-mu'aradati. Fa qawluna khariqun lil adati akhraja ma laysa bi khariqin lil ada, mithlu ma yasduru min al anbiya'i min al af'ali wal ahwali at-tabi'iyya, fa hiya laysat bi mu'jizat. Wa qawluna yajri ala aidi al anbiya akhraja al umur al khariqa al umur al khariqa allati tajri ala aidi al awliya'i, fa hiya laysat bi mu'jizatin wa innama hiya karamatun limutaba'atihim lil anbiya'i, wa yakhruju min babi aula ma ya'ti bihi as-saharatu wal kuhanu min ash-sha'baza. Ko? Fa hadhihi la tasdudu illa min shirar al-khalqi. Ko? Wa qawluna lid-dilalati ala sidqihim ma'a salamati al-mu'aradati akhraja ma yad'ihi al-mutanabbi'una al-kadhabuna min al-umuri sihir. Ko? Min al-umuri al-khariqa. To daman nan mun riga mun karanta ko? Mun zo nan kusan ƙarshe. An gane ko? To za mu ƙarasa ya ce wa ƙauluna liddilalati ala sidiqihim. A lura ta'arifi yayi kuma yake bin ta'arifin gaba-gaba yake bayani akai. An gane ko? Su ce wa ƙauluna liddilalati ala sidiqihim, faɗinmu na cewa don ya zamanto dalili a bisa gaskiyar su annabawan nan. An gane ko? Ma salamatul mu'arabati, tare da ainihin wato kuɓuta daga cin karo da juna ko kuma ainihin wato warwara, tuka da warwara. Akhraja ma yadda'ihi mutanabbi'una al-kadhabuna min al-umuri al-khariqa. Wato ya fitar da waɗanda suke da'awar annabci na ƙarya, maƙaryata, su zo da wani abu da yake nuna ainihin wato saɓawa al'ada, kuma amma na ƙarya ne. Tunda na ƙarya ne kuwa, to zai zamanto cewa wani kuma ya zo da irinsa shi ma na ƙaryar, don ya fi wancan damfara. Saboda haka shi damfararsa sai tafi wancan. Kamar bid'a ce, idan ana yin bid'a a nan gurin, to idan aka je gurin wata bid'ar sai aga ta shafe wannan, ta haɗe. Ina fata an fahimta. To haka ita ma ƙarya take da abin da yake na mu'ujiza ko kuma karama. Wanda ya fi ka ƙaryar, gwargwadon ƙaryar ka gwargwadon abin da za ka zo da shi wanda ya saba wa al'ada, kuma daga baya sai an gane cewa ƙarya ne. An fahimta ko? Duk waɗannan 'yan damfarar na garin nan da aka yi, wani Alawi, wani mai raƙumi, wani duk ba ga su an gansu a abin nan ba, an ga wallansu ba. To daman duk ƙarya ce, ai damfara ce, ko ba haka ba ne? Yawwa. Kamar mutanen da suke shiga kasuwa ne a karan kun lawo, a ka taɓa yi min bayanin waɗanda harkar ku ta magunguna na gida na gargajiya, irin waɗanda inda za a tantance duk za a kore su daga cikinku, ko ba haka ba? To wasu har sai sun nuna waɗansu abubuwa ma na damfara da rufa ido, gwargwadon yadda ka iya, gwargwadon yadda kake samun ciniki da mutane da kuma kake jan hankalin mutane kafin a gane cewa ƙarya ne. An gane ai. Kuma yawanci ganyaye mun taɓa yi da ku a aƙida, ina jin ko ta mutunul aƙida ce ko ta menene, nake ba ku misali, ko mata ne nake gaya musu, idan kina neman haihuwa akwai ganyen da yanzu za a daka shi, a haɗa shi, a cakuɗa shi, a ɗan kwaɓa shi, ana zuba shi a ruwa mai ƙwarya haka ko wani kwano ruwa dai mai yawa haka, sai a gan shi kamar yana ɗan mutsil-mutsil kamar wani jariri.
Kuma ganye ne kawai, kai ma in ka kwaba ka haɗa ka zuba zai dunkule ya dinga motsi kamar jariri. To ke da kika zo kina neman haihuwa sai a ce sai a shiru a ɗan ɓata rai. To wannan aiki to shikenan dai sai a miki yan tambayoyi wanda za a ɗan jajja hankalinki, shikenan kuma sai a zo a ce sai a ɗauko wannan garin maganin, daman watakila yana nan da kakke an aje shi, sai a ɗan zuba ruwa a kwaɓa shi, a ce ki fita ki magana da wani ko wata ta baki ruwa a daro ko a ƙwarya ko a wane ne ko a wata kwatarniya, sai a zo a ajiye. Da kanki kika ɗebo ruwan lafiya lau, wannan abun aka ɗauka aka zuba, shikenan sai ki a ce ki leƙa, in kika ga wannan abun gashi yana mutsul-mutsul, to ai za ta samu. Amma fa akwai abubuwa, abin da wahala, ba komai ba komai. Aje nan take ya gama tafiya da imaninta, ya kiɗi mata, to kuma shikenan. Kuma na taɓa gaya muku cewa akwai ganyen da yanzu idan aka ɗauko shi aka ɗan daka shi ɗanye aka kirɓa shi, kana ɗorawa akan kunnenka ko a nan ba gefen haƙori, tsutsa za ta haihu a ciki. Da an ciro wannan ganyen sai a ga tsutsa a ciki, a ce kana da tsutsar kunna ko ta haƙori ko ta ido. An damfare ka, an karɓi kuɗinka. Shi kuma ɗabi'ar ganyen shine in dai an kirɓa shi aka ajiye shi akan fata, fatar ko ta mecece, sai an ga tsutsa a jiki. Ba daga jikin fatar zai fito ba, a jikin abin nan ɗin yake. Haka waɗansu abubuwan suke, kamar yanzu fidda hakukuwa in wanda ake sakawa a ido ya fidda haki. Ɗabi'ar abin haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi. Ai an gane ai. To kun gani kamar irin su ɗatanniya, kana ciro ta kana murzawa za ka ga ta hudarta tana fita. Ciro ta da kai in tana jikin abin nan ɗinta ba za ta fidda wannan hudar ba, amma kana ɗaukowa. Muna yara sai mu ciro sai mu ce gero ya yi huda, dawa ta yi huda, masara ta yi waye, sai ɗatanniya ya yi huda, kana murzawa tana faffashewa tana yin huda. To ko ka faɗa ko kar ka faɗa, tun da ka cire ta za ta fita duk abin nan ɗin ya faffashe ya fice. To wanda bai san wannan ba sai a ce wani abu kai fa'ida kai, kuma ba wani abin da kake da shi, ƙarya kake yi kurin, ba fa kai fa Ustaz ba. An gane ko? To akwai abubuwa da yawa ga su nan wanda duk suke a karkara. Shi malam yanzu da yake da harkar magunguna ya san duk irin waɗannan abubuwan. A ɗabi'ar ganye kaza yana da kaza, a ɗabi'ar ganye kaza irin sa kasakaifi wani abu ne mai yauki wanda kowa aka shafawa in aka yanka jikin wuka da yanzu da ba za ta wannan ba, ba za ta taɓa ba. Kasakaifi ake ce masa. To ɗabi'ar ganyen haka take. Idan aka gayyato masu gangi za a yi wannan, sai wani ya a ɗebo wannan abin a yi kwatarniya guda, duk ya kirawo samari duk su wanka da shi su shafe. Kuma a zo a ba su wuƙaƙe su ta yankawa, a ce a ji tsoron ku, a ce duk 'yan tauri ne ku, wanda na rana ɗaya ne na wannan ranar ne, tana yin wanka shi kenan. Kuma kowa ma ya zo ya shafa, in dai ya shafa a gurin an sa wuka mai kaifi ba za ta yanka shi ba. Sai dai banda kai Ustaz, na ga kai tsoro kake yi. An gane ai. To kaga duk irin waɗannan abubuwan ba a san su ba sai wanda ya sani. Za a yi su, kuma wanda bai sani ba shi za a tafi da hankali. Daga baya za a zo wanda ya sani ce a kai duk wannan abu kaza ne fa, kawo ka gani. Nan farkon zuwan malam Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Jalingo, wasu ku sun san cewa ya zauna a nan unguwar lokacin da ya fara BUK kafin ya tafi Jami'atul Islamiyya, kuma kuna ganin sa a Sunna TV da sauransu.
Yake ba mu labarin cewa akwai wani irin udawa ɗin nan sun sauka a gidan wasu abin nan. Ka san a gari, na taɓa ba kuma wannan labarin. A kowace unguwa akwai gagararrun yara wanda in suka fito su ne sarakai a cikin yara. Duk abin da ka zo da shi sai yadda suka yi da shi, sai dai ka ɓoye. Yanzu wannan wayar taka ce, in ka fito sai ya karɓa, duk ya ta kolin ya cinye ma kuɗi, kuma baka isa ka yi wannan ba. To sai aka saya wani yaro keke, yake ta jin tsoron fito da wannan keken waje. To shi kuma wannan ba'udan ya sauka gidansu, sai ya ce ya ba za ka hau keken ba? Ya ce ai wani yake tsoro. Ya fito sarahatan ya faɗa, ya ce tsoro yake. Shikenan ya ce to ƙyale. Sai ya kawo masa wani magani, ya ce shafa a hannunka, yana taɓa ma keke ka naushe shi. Ya fito da kekensa, gabansa yana faɗuwa, ya rasa yadda zai yi. Yana taɓa masa keken kwai ce kai kawo nan, kawo nan, da barazanarsa yadda ya saba, sai naushe shi, nan take faɗi magashiyan. Shikenan da kyar aka ɗauke shi aka kai gida ya farfaɗo. To tun daga nan wannan yaron shi kuma sai koma sarkin. Ga keke ga ƙarfi, zai naushi a tashi a kwanta a faɗi. Shikenan sai ya samu lafiya, kuma ya sama wa sauran yara ma lafiya. Wancan ya daina kataɓus, shi kuma wancan daman shine ɗan masu da shi an siya masa keke. To wannan ganyen kowaye ya ɗauko ya shafa a hannunsa, in dai ya duka sai an ji jiki. To ɗabi'ar ganyen ce haka take, in ka sani ka sani, ba ka sani ba ku sani. To fa innaha la taslamu min al-mu'aradati, bal yu'ariduha amsaluhum min as-saharati li'annaha min qabil as-sihri wa sha'bada. Wato wasu masu sihirin sai su yi mu'arada da su, sai su ci karo da su, su kawo abin da zai warware nasu. Kila ka shafo naka wanda in kai naushi za a faɗi, wani kuma ya shafo wanda in ka ɗaga hannun kuma ba zai je ba. Shikenan. Ka gani? Kaga diddai abin ya zamanto abu. Amfilatul saɓanin mu'jiza, an gane ko, wanda idan sun yi to kuma sun gajiyar da duk wani mai iko a wannan lokacin. Amfilatul li ba'd al mu'jizat al anbiya, misalai a cikin haka. Wa mu'jizatul anbiya kasiratun, wato suna da yawa. Fa min mu'jizati salihin alaihi salatu wassalam anna qaumahu talabu minhu an yukhrija lahum min sakratin ayyanuha lahu naqatan. Kun ji ko? An ji wannan muce? Thumma haddadu sifatin naqati, haddad suka kawo sifan naqatar, suka ce mai kama kaza, iri kaza, kace kaza, ta yi kaza. An gane ko? Fada'a rabbahu bidhalika, sai ya roki ubangijinsa da hakan. Fa amara Allahu tilka sakara, wancan dutsen sai Allah subhanahu ta'ala ya umarce shi. Su fa sun nuna dutse ma ayyananne, sun faɗi irin sifar da ainihin. To a wannan dutsen sai Allah subhanahu ta'ala ya umarce shi an tanfatira an naqatin azima, wato ta tsage wannan dutsen sakara ɗin ta tsage. An gane ko? Wato sakara ce, mulmulallen dutse ne wanda ake ce masa fa. An gane ko? Shine ai duk inda aka ce fa, ɗan mutumin karkara ya sani, ya san guri ne mai wahala, baya komai sai dai ka je kai shanya a kai misali. To dan aka suka nuna suka ce ya fito da taguwa in ya isa daga nan.
Malam, yanzu an jirgin abin kan fa ake ce.
Eh, kan fa.
Kan a kan faɗin sai zama.
Eh, an gane ko? To sai roƙi ubangijinsa Allah subhanahu wataala ya umarci wannan faɗin ta fito da ainihin wato naqa azima alal wajhi alladhi talabu, a fuskar da suka tambaya.
يقول الله تعالى في ذلك: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. Alhaji Abubakar, mi fasara ko? Mi tarjama ko? Wa ila samuda akahum saliha. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wa da samudawa ɗan uwansu Annabi Salih. Mun ji daman a ta'arifin annabawa da manzanni, a cikinsu ake fitar da wanda zai zama manzo ko annabi. An gane ko? To akahum shine ɗan uwansu, ma'ana mutum ne a cikinsu. An gane ko? Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace ya qaum, ya mutane na, ku bautatawa Allah subhanahu wataala, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta ba shi ba. Kad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Haƙiƙa ainihin wato hujja daga Ubangijinku ta zo muku. Hadhihi naqatullahi lakum aya. Wannan hujja ce, aya ce, mu'jiza ce a gare ku. Ainihin wato taguwa ce ta Allah. Fadharuha ta'kul fi ardillahi. Ku ƙyale ta ta ci a bayan a doron ƙasa ta Allah. Wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta da wani abu mummuna. Fa ya'khudhukum azabun alim, sai azaba mai raɗaɗi ta kama ku. Wa min mu'jizati Ibrahim alaihi salam ja'ala Allahu an-nara allati ash'alaha qaumuhu li ihraqihi wa ihlakihi thumma laqiyaha bardan wa salaman alayhi. Daga mu'jizar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wutar da mutanensa ne suka kunna ta, shine ash'alaha, suka kunna ta, suka ƙyasta ta, suka rura ta. An gane ko? Li ihraqihi wa ihlakihi, don su ƙone shi kuma su halakar da shi. Sai kuma ya same ta bardan wa salaman alaihi, mai sanyi kuma mai aminci, sanyin mai aminci, ba wai sanyi da zai cutar da shi ba. Qala ta'ala, qalu harriquhu, sai suka ce ku kona shi, wansuru alihatakum, ku nemi taimakon ababen bautanku, in kuntum fa'ilina, in kun kasance za ku aikata haka. Qulna, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muka ce, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ke wuta ki kasance mai sanyi kuma da aminci a bisa Annabi Ibrahim. Fa aradu bihi kaidan, suka nufi kaidi a kansa. Faja'alnahumul akhsari, sai muka sanya su ne waɗanda suke taɓaɓɓu. Wa min mu'jizati Musa alaihi salam al'asa allati kanat tatahawwalu ila hayyatin azimatin idza alqaha ila al-ardi. Yana da ainihin wato sanda wacce take komawa ainihin wato mucijiya babba idan ya jefa ta a bayan ƙasa, a doron ƙasa. Qala ta'ala, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Kuji wato mukataba wacce ta ba da ainihin wato salo mai daɗi. Annabi Musa ya ji daɗin tambayar da Ubangijinsa ya masa. Ko kai ne wani babban mutum yana tambayar ka, sai ka ji kana so ka ba da ansa fiye ma da abin da aka tambaye ka. Ya ce, ma tilka bi yaminika ya Musa? Tambaya ce ƙwaya ɗaya, me a hannunka ya Musa? Qala hiya asaya. Da zai ce haka ya shiru an gama, amma sai ce atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra.
Bayan haka ma yana yin wasu abubuwa.
Ina dogaro da ita, ina kora dabbobi na, kuma ina ma da bukatu da ita da yawa wasu daban. An gane ko? Wato alama ce ta cewa tambayar fa ta masa daɗi, don haka ba zai ansa tambaya ƙwaya ɗaya kamar yadda aka yi, ba zai ba da ansa ƙwaya ɗaya kamar yadda aka yi masa tambaya ƙwaya ɗaya ba. Ai an gane ai. Eh? Ya kake gani?
In ka je gurin budurwarka, kai mata tambaya ɗaya, ta baka ansa ɗaya, sai ka ga akwai question mark, tana son ka ku anya. Amma idan ka ji ka yi tambaya ana ta lodo ma jerin maganganu, an ji daɗin tambayan ne ko? Saurayi sai lallashi. Wai wani sun kui da kai yake kamar ba da shi ake ba, wai irin ai su irin ba ruwansu ɗin nan. Na'am.
Malam, fasarar nan ne na Inda aka ce, da kace qalu harriqu.
Alaikum salam. Harriquhu, ku ƙona shi, wansuru alihatakum, ku nemi taimakon ainihin wato ababen bautarku, allolinku.
Su kafiran ne za su nemi.
Ko ku taimaka wa allol, ko ku taimaka wa allolinku. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ku taimaka wa allolinku. Don me? Idan tunda ya zo, ai zai hana bautar allolin. To kuma idan sun ƙona shi, sun taimaki allolin nasu. To kaga allolin ma suna da naƙasu kenan. A nan za ka jiyo ƙanshin naƙasu game da su, tunda taimakon su ake, ba su ne masu taimako ba. Na'am. Wa min mu'jizati Musa aidan annahu kana yadkhulu yadahu fi dir'i qamisihi thumma yukhrijuha fa idha hiya bayda'u tatala'la'u kal qamari min ghairi su'in. Tana haske, ma'ana in ya sanya ainihin wato a gefen ainihin wato rigarsa daga ciki ko ta aljihu ko hamata, duk ya nuna haka. Udkhul yadaka fi jaybika ko? To aljaibu zai zamanto ainihin wato gefen kwiɓinka ko cikin aljihunka. An gane ko? Ko kuma ƙarƙashin rigar duka. Wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in. Kun ga a nan wadmum yadaka ila janahika. An gane ko? Janah. Takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukra. Wannan aya ce kuma wata ta daban bayan waccan. Wa min mu'jizati Isa alaihi salam annahu yasna'u min at-tini ma yushbihu at-tuyura thumma yanfuku fiha fatakunu tuyuran bi idhnillah. An ji wannan. Wa yamsahu al-akmaha wa huwa al-a'ma. Sai ya shafi ainihin wato makaho, shine malam ce wa huwa al-a'ma. Fassara ce ta al-akmaha, shine makaho. Al-akmaha shine a'ma. An gane ko? Wal abrasa fayabra'ani bi idhnillah. Da kuma ainihin wato kuturu ko mai kirci ko mai kora, duka ainihin wato ya shafe shi kuma sai su warke. Wa yunadi al-mauta fi quburihim fayajibuna bi idhnillah. An gane ko? Qala ta'ala, wa iz takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri bi idhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi idhni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi idhni wa iz tukhrijul mauta bi idhni. Malam bai karasa zuwa nan ba, sai ku karasa zuwa nan. Ka iya ma dan rubutawa a wurin, ka ce wa iz tukhrijul mauta bi idhni. Yana cikin ayar. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Wacce? Sai ya fidda haske. Ma'ana in ya saka hannun sai ya fito da shi ta haka, sai kuma haske ya bayyana ba tare da hasken ya cutar da shi ba. Ka gane ai? Eh. Ka fahimci wannan? Aha. Wa min mu'jizati nabiyina. Na'am.
Jumla ce gaba ɗaya, malam.
Wacce?
ومن معجزات موسى أيضا أنه كان يدخل يده في الدرع.
Fi dir'i qamisihi, fi dir'i qamisi, dir'i wato cikin fallan tufafinsa, ma'ana abin da ake rufe jiki da shi. An gane ko? Fi dir'i qamisihi, cikin Rigarsa ko mayafinsa ko abin nan ƙarƙashi ciki, ya soka hannun a ciki, ka gane, ya zira hannun a ciki. Shi yasa a wani gurin sai ya ce jaibi, wato aljihu, wani guri da za, kamar yanzu nan wani guri da za ka saka tsakanin tufafi hannu ya ɓuya, ka gane ko? Wa min mu'jizati nabiyina sallallahu alaihi wasallam alqur'anul azim, wa huwa a'zamu mu'jizatir rusuli ala al-itlaq. An ji ko? Ala al-itlaq shine mafi girman mu'jizozi na manzanni ala al-itlaqi. Qala ta'ala: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In kun kasance masu kokwanto a bisa abin da muka saukarwa bawanmu, to ku zo da sura ɗaya kwatankwacinsa, wad'u shuhada'akum, ku kira duk wanda za ku kira, min dunillahi, kuma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in kun kasance kuna da gaskiya. Wa qala ta'ala: qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'an la ya'tu bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kace da mutane da aljanu za su haɗu su zo da kwatankwacin wannan alƙur'ani, ba za su taɓa zuwa da misalin sama, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da shashin su zai taimaki shashi, ko da wasun su za su taimaki wasun su. Wa min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam inshiqaqul qamari indama sa'ala ahlu Makkah an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayatan fanshakka al-qamaru shiqqaini fara'ahu ahlu Makkah wa ra'ahu ghayruhum. Qala ta'ala: iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar. Haqiqa al-qiyama ta kusa, sa'a ta kusa, as-sa'a al-qiyama huna. Wanshaqqa al-qamar, wata ya tsage. Wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Idan suka ga wata aya, wata mu'jiza, an gane ko, ayar da za ta ganar da su cewa, ta ganar da su girman Allah, ta ganar da su cewa Allah ne ya aiko manzan nan, ya ƙulu sihirun mustamir, sai su ce ai wannan sihiri ne mustamirrin, mustamirrun, mai ɗorewa. Wa min mu'jizatihi alaihi salatu wassalam al-isra'u wal mi'raj, isra'i da mi'raji, ma'ana tafiya zuwa ainihin wato Masjidil Aqsa cikin dare ɗaya, kuma da hawa zuwa sama. Qala ta'ala: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Wa mu'jizatur rusuli kathiratun, khususan mu'jizat nabiyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa inna Allaha ayyadahu bi kathirin min al-ayati wal barahin allati lam tajtama' لنبي قبله. وما سقته هنا إنما هو للتمثيل فقط. Malam ya ce mu'ujizozin annabawa suna da yawa, musamman ma mu'ujizozin annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, ya ƙarfafa shi da yawa daga cikin mu'ujizozi, ayoyi da kuma ainihin wato hujjoji wanda ba su haɗu a ga wani annabi shi kaɗai ba, an gane ko, qablahu, kafinsa. Ma'ana mu'ujizozinsa da yawa suna da yawan da ba a samu wani annabi da yake da yawan mu'ujizozi kamar sa ba. Malam ya ce wa masu huna, abin da na kawo, na koro, na kawo muku a nan, innama huwa littamthili faqat, na kawo shi ne kawai don kafa misali. At-ta'rifu bil karama, tarifin karama: al-karamatu amru khariqun lil adati ghairu makrunin bi da'wa nubuwati wala huwa muqaddimatun laha, tazharu ala yadi abdin zahir salah mashubin bi sahih al-i'tiqadi wal amali as-salih. Yace karama dai ita ce abin da yake saɓawa al'ada, amma ba a haɗa shi da da'awar annabci ba.
Kuma ba share fage ba ne na samun annabta. Abinda ake cewa share fage, wanda ya zamanto cewa zai zama annabi, za a iya ganin wani abu da ya saba wa al'ada game da shi, tunda tun kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ake ganin waɗansu abubuwa da suka saba wa al'ada, kamar lokacin da aka kama shi, aka yi rigingintar da shi, aka feɗa shi, aka ɗauke wani abu, aka yi kaza, aka yi kaza, kuma ya tashi lafiya lau. An gane ko? Kamar lokacin da ya tafi ciniki da kasuwancin Khadija, aka samu riba mai yawa fiye da, kamar lokacin da hatta shayar da shi, tarihi ya nuna ko sirarsa ta nuna cewa a shayar da shi, wacce ta ɗauke shi ta shayar da shi da abubuwan ne da suka inganta cewa tun kafin ya zama ainihin wato an aiko shi, an ga abubuwa tare da shi na ban mamaki wanda suka saba wa al'ada. Ina fata an fahimta. Ya shafi akuya ana cikin tafiya, a tatsi nonanta, a ta tatsa, a ta tatsa, a sha a ƙoshi. Wannan kuma bayan kasancewarsa annabi ko? To haka haka suna nan da yawa. An gane ko?
Gairu.
Makarunin bida'awar nubuwa, wato abu ne ya saba wa al'ada amma ba a haɗa shi da ainihin wato da'awar annabci ba. Wannan ita ce karama. Shi waliyi bai ce shi annabi ba ne ba, ba kuma a ga cewa shi annabin ba ne. An gane ko? Amma ya zo da wani abu da ya saba wa al'ada. To wannan abin da ya zo da shi da ya saba wa al'ada shi ake cewa karama. An gane ko? Karama. Na'am.
Shi irin karama ta wali yakan furta ta ne ko kuwa dai takan bayyana a gani da
Za mu yi bayani yanzu. Za mu yi bayanin, duk zai zo a ciki. An gane ko? Sannan ya ce wala muqaddimatul laha, ba kuma sharar fage ba ne. Sharar fagen shine na ba ku misalin abubuwan da suka faru da manzo sallallahu alaihi wasallam tun kafin annabcinsa, tun kafin aiko shi. An gane ko? Aha. Sai sannan ya ce fa qauluna aha ala yadi tazharu ala yadi abdin a zahirin salahi, wato tana bayyana, ita karama tana bayyana a bisa fuskar, wato a hannun ainihin wato wani salihin bawa wanda salaharsa ta bayyana a zahiri mutumin kirki ne, a zahiri na gari ne, mashubin bisahihil li'tikadi wal amali salih, kuma yana tare da ƙudiri, aƙida mai kyau. An gane ko? Kuma yana tare wani aikata aiki na gari. To a hannun irin wannan ake ganin karama. An gane ko? To zai mana sharhi akan wannan definition din na karama da sai ce fa qauluna, maganan mu cewa amrun khariqul lil ada, wato al'amari da ya saba wa al'ada, akhraja ma kana ala wafki al'adati min al'amali, wato ya fitar da abin duk da ya dace da al'ada daga cikin ayyuka. Wa gairu makrunin bida'wan nubuwa, abin da yake nufi da gairu makrunin bida'wan nubuwa shine akhraja mu'jizatul anbiya'i, to ya fitar da mu'jizozi na annabawa. An gane ko? Wala huwa muqaddimatul laha, ba kuma ainihin wato sharar fage gare ta ba. Akhrajal irhas wa huwa kullu khariqin taqaddama nubuwata, wato irhas shine dukkanin abin da ya saba wa al'ada kuma ya gabaci, ya zama sharar fage ga kasancewar mutum annabi, kamar irin abin da nake ce muku ya faru ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Ko Annabi Isa alaihi salam, daga cikin mu'ujizarsa yana zanin goyoye magana, mu'ujiza ce. An saba ganin haka? To kaga ya saba wa al'ada. A al'ada jariri kuka kawai ya iya, sai ma ya fara abu sannan a ga bakinsa yana wangalewa, a ce yana dariya. Wataƙila ma baka sani ba ko wani abu yake daban ba dariyar ba, kai dai kawai dariya. Da ya fara kyakyatawa sai a ce yana dariya har da kyakyatawa. Daga nan, daga nan, daga nan.
Ya fara ainihin wato magana wacce take akwai gwaranci a ciki, ko kuma akwai ɗaukan gaba da zuwa baya a ciki. Baba jiya je kasuwa, da haka zai fara. Jiya baba ya je kasuwa, baba jiya je kasuwa. Kai da kake tare da shi, kai za ka gane me ya ce. An gane ko? To irin wannan, irin wannan. To amma kawai wannan sai ya magana nan take. Kaga wato mukaddima ce, al-irhas ne na ainihin wato wani abu da ya sabawa al'ada wanda yake share fagen annabci. Yazharu ala yadi abdin zahir salah, magana cewa yazharu ala yadi abdin zahir salah kuma akhraja ma yajri ala aidi saharati wal kuhanu fa huwa sihrun wa sha'bazatu. Dama mun yi magana sha'baza ko? Ita ce kalma sabuwa ana. To ya fitar da abin duk da zai zo a hannun ainihin wato matsafa da kuma ainihin wato bokaye, wanda wannan sihiri ne da kuma ainihin wato damfara. Wa karamatul awliya'i kathiratun, minha ma thabata fi haqqi ba'd as-salihin min al-umam al-madiya. An gane ko? Karamomin waliyai suna da yawa, daga ciki akwai wanda ya tabbata cikin ainihin wato wasu daga cikin salihan bayi daga ainihin wato al'ummatan da suka gabata. Za mu dakata a nan tun daga malam ya zo yana tsaye kuma can ya baro aji ba kowa. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.